Babban wanda ya tada wannan hayaniyan kwanan nan ake ta hayaniya a kansa shine wani ɗan uwa mutumin Kano ko Gashuwa, ana ce masa wane ne Hotoro. So ma'ana an turo min kusan ma ina ɗan cikin killacewa kamar itikafi kwanukan nan, bidiyoyinsa har biyu da yi akan magana, wanda a ƙarƙashinsa na san cewa a kansa ake ta wannan cece kucen. In karatun zaure ne ko soro wanda yake alfahari da shi, mu alhamdulillah a zauren ma aka haife mu, a zauren aka haife mu. Babu wani abin da yake takaman ya karanta shi a wurin malaman zaure wanda ba mu karanta shi ba, kuma muna da ijaza ma akan shi rubutacce, wanda idan yana da ja a kai za mu iya cewa ya fito da nashi ijazozin abin da ya karanta a wajen malaman zaure, mu kuma mu fito mai da namu. So in wannan yake takama da shi, ba wani karatun da ya yi a zaure wanda ba mu irinsa ko sama da shi ba. Idan kuma yana takama da koyarwa ne, bai koyarwan da ya fi wanda muke yi ba ko wanda muka yi. Aƙalla walillahi alhamdu shukran la fakhran, na wuce shekara 10 ina aikin koyarwa a ƙasashen Larabawa. Ina koyar da ilmomin addini, banda ilmomin Larabci ina koyar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirul Jalalain ala wajhi tahdid, fiqhu, Mukhtasarul Khalil, Sharhul Kabir na koyar da shi, risala, alhadis, ilmul hadis, kaman ga nan da suna Al-Arba'un na al-Imam An-Nawawi, da littafin Ibn Hajar al-Asqalani fi Mustalah al-Hadis. Wa'annan kuma mafi yawancin karatuttukan da su a YouTube. Akalla ina da karatuttukan da nake koyarwa da yanzu ba za ka rasa awa 100 akan YouTube ba. So ma'ana in koyarwa ne, bai fi mu koyarwa ba. So kuma in an koma karatu ne na academic, walillahi alhamdu, wannan ma shi da bakinsa ya ce bai yi ba. So mu ta wannan ɓangaren ma za mu iya cewa mu ne muka fi ƙarfin mu tattauna da shi ɗin, tunda muna da karatu walillahi alhamd tun daga farkonsa har ƙarshen abin da ake zama a aji a yi a academic mun yi, walillahi alhamd. So ta wannan ɓangaren za mu iya cewa mu ne muka fi ƙarfin mu tattauna da shi, amma shi bai da wani abun da zai ce ya fi ƙarfin mu tattauna da shi. Yanzu haka ina da mulahazat wanda dukansu kurakurai ne da auham, aƙalla guda biyar manya-manya wanda zan iya lissafo su. Walakin me yasa ba zan lissafo sun ba? Ina kallon bai kai in yi bidiyo a kansa ba, matsayinsa bai kai ba. Wanda maganansa musamman na ƙarke da ya yi da ke da alaƙa da wannan ayan da hikayatul Utbi, ga baki ɗaya ban ji kalma ɗaya da ya faɗa ba wanda ba ta a cikin Maktaba Shamila. Sunayen littattafan da mas'alar ta zo, da cewa mas'alan ta hanyar Utubi ba ta da isnadi, amma ta hanyar wani an samar mata isnadi da waye, duka suna rubuce a cikin littattafai, wanda shi kuma yana magana a kansu kaman irin shi ne ya ta haƙiƙi ya gano matsala. Tare da cewa na yi tunanin ko a ƙarƙashin maganan nasa zan ji ya fito da wasu abubuwan da sai mun roƙe shi ya ba mu littattafan da suke mu duba. Ba mu da littattafan, ba littattafan a intanet, a maktabansa kaɗai suke da littattafan. Domin wannan shine mizan mai littattafai, wanda ya tara littattafai, ya zama kana da wasu gwalagwalan da ba a isa a san su ba sai an zo an roƙe ka an ga littafi. So gaba ɗaya maganganun nasa ta ƙare ma abubuwan da ke cikin Shamila, ko kalma ɗaya bai idafa a kanta ba. So ma'ana bidiyon da ya duka biyu da na saurara, akwai abubuwan cewa wanda za a iya kiransu da kurakurai ko wahami, aƙalla ba za su kasa guda biyar ba, wanda ba na so ya zama cewa na yi bidiyo da sunan yin masa raddi, walakin ina masa tayi na cewa idan yana da daman mu tattauna ni da shi a duk hanyar da yake so, da a ce ina Najeriya ne ni da shi, amma tun da ba ni Najeriya, ta hanyoyin zamani. Akan bidiyoyin nan da ya guda biyu, ina da abun cewa a kansa, zan faɗi waɗannan abubuwan duniya tana kallo, ya kare kansa a kansu. Wannan kenan na farko kenan. Ko kuma akan kafa hujja da wannan aya, ko akan halascin tawassuli da manzan Allah bayan wafatinsa, ko akan halascin yin addu'a a kabarin manzan Allah. Wannan akalla maudu'i uku kenan. Duk wanda yake so a cikinsu, ina shirye da a kowane lokaci ni da shi mu tattauna da shi, ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, ɗaliban ilimi su saurara su ji cikin girmamawa kuma ba rai. A nawa tunanin kuma ba zai yiwu ya ce ya fi ƙarfin ya tattauna da ni ba.
Domin ban tunanin yana da wani miza, wani mi'iyar na ilimi wanda ban da shi ko ban da wanda ya fi shi. Zai iya yiwuwa ko ɓangaren shekaru ya kasance ya ɗan fi ni wasu shekaru a rayuwa, ya girme ni. So kuma ina kallon wannan ba mi'iyar ba ne na ilimi. In ko mi'iyar ne a wurinsa, to ina da yaƙinin shekarun da ya fi ni, in ma ya tabbata ya girme ni, to bai kai shekarun da Profesa Makari ya bashi ba. Amma kuma yana kallon Profesa Makari a ƙanƙanin ɗalibi, ba komai ba da bai kai a nuna ba. So ma'ana inda shekaru mi'iyari ne a wurinsa, to da ya duba shekarun da Profesa Makari ya fi shi, bai faɗi wannan magana ba. So in muka cire gefen shekaru, ba shi da wani abu na miza na ilimi wanda zai ce ban da shi, saboda haka ban kai ya tattauna da ni ba. Sai dai in tattauna matsalan ba da sunan yin masa raddi ba, ba da kallonsa ba. Idan kuma buƙata ta kama mu zauna ni da shi face to face, ya yi karatu bidiyo biyu, ina da challenging a kansa, ya zo ni da shi in faɗe su ya kare kansa, ko kuma maudu'in a ƙyale abin da ya faɗa duka a goge su kamar bai ce komai ba, ya zo mu tattauna matsalan halascin yin tawassuli da manzan Allah bayan wafatinsa, ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, ko kuma halascin yin addu'a idan an je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zo ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, duniya da ɗaliban ilimi su saurara. Wannan ƙarshen abin da zan faɗa kenan. Ayan akwai karatu da yawa a cikinta, akwai sirrori da yawa a cikinta, akwai abubuwa da yawa wanda ba na son bidiyon ya tsawo sosai, kuma zai iya yiwa insha Allah ko bayan sallah mu yi wani silsila ko zama 10 akan aya ta ɓangarori daban-daban, da karanta nassosin malamai wajen kafa hujja da ayan, da tabbatar da tawassuli da manzan Allah a ƙarƙashin ayan, da tabbatar ma yin addu'a a kabarin Annabi a ƙarƙashin ayan. In dama ya bayar za mu iya yin wannan silsila akan haka. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.